Bayan halakar ƙabilar Adawa, Annabi Hudu alaihi salam da waɗanda suka yi imani da shi sun bar garin Adawa wanda Allah ya rusa shi da iska mai ƙarfin gaske, suka tafi zuwa wani yanki mai albarka da ni'ima, suka ci gaba da sabuwar rayuwa da bautar Allah ƙarƙashin kulawar Annabi Hudu alaihi salam. Bayan rasuwar Annabi Hudu alaihi salam, shekaru na tafiya, mutane suna ƙara yawa, sai wasu suka fara tashi daga wannan yankin suna komawa wasu sassa na duniya, suna gina zuriyoyinsu. An samu sassa daban-daban da zuriyoyi kala-kala, daga cikin waɗannan sassa ne aka samo wata ƙabila mai suna Samudawa. Samudawa sun zauna ne a tsakanin Hijaz da Sham, wato yankin da yake tsakanin Madina zuwa ƙasar Sham a yanzu. Allah ya ambaci sunansu sau da yawa a cikin Alƙur'ani, misali a Suratul A'raf da Suratul Hud da Suratul Shu'ara da kuma Suratul Fajr. Wannan ya nuna girman labarinsu a tarihin annabawa. Ƙasar Samudawa ta kasance mai tsaunuka masu girma da duwatsu masu kauri. Sunan yankinsu Al-Hijr, wanda ake kira Mada'in a ƙasar Saudiyya a yanzu. Wannan ƙasa tana ɗauke da duwatsu jajaye da manyan tafkuna. Mutanen Samudawa sun kasance masu gini irin wanda babu makamancinsa a lokacin, domin har ma sun fi Adawa, wato kakanninsu, sun fi su girma da ƙarfi da fasaha. Suna haƙo duwatsu, suna gina gidaje masu kama da gidajen sarauta a cikin duwatsun. Suna sassaƙa rumfuna, ɗakuna da benaye daga duwatsun kai tsaye. Wasu gidajensu suna kan tudu, wasu kuma suna cikin ƙasa. Alƙur'ani ya yi ishara da wannan lokacin, yana cewa a cikin Suratul A'raf aya ta 74, "Kuma kuna haƙo gidajenku daga cikin duwatsu cikin farin ciki." Samudawa ba talakawa ba ne, suna da albarkatun gona, shanu, raƙuma da ruwan sha mai yawa. Allah ya azurta su da ƙarfi da tsawon rai, saboda haka suka zama masu alfahari da dukiyarsu, suna ganin babu wanda zai iya hallaka su. Sun yi imani da abin bautawa na ƙarya, wato suna yin gumaka suna bauta musu da tsafe-tsafe, suna ɗaukar duwatsu da itatuwa a matsayin allolinsu. Mutanen Samudawa sun rabu gida biyu. Akwai masu iko da shugabanci waɗanda suka kasance masu arziki sosai da gidaje na alfarma, suna bautar gumaka. Sannan akwai talakawa, su ba su da dukiya sosai kuma ba su da manyan gidaje, amma su ma suna bautar gumaka. Samudawa suna alfahari da cewa mu mun fi ƙabilar Adawa ƙarfi, idan Allah ya halaka su, mu kam ba za mu halaka ba. Hakan ya sa suka yi gidaje cikin ƙasa, saboda ko da iska ta zo irin ta Adawa, to sai su shige cikin gidajensu na ƙasa su ɓoye. Lallai girman kai ya shiga cikin zukatansu. A cikin wannan ƙabila mai yalwa da ƙarfi, Allah ya aiko wani mutum nagari daga cikin zuriyarsu, sunansa Salih ɗan Ubaid ɗan Asif ɗan Samud, wato Annabi Salihu alaihi salam. Annabi Salihu alaihi salam ya fito daga cikin Samudawa, ya kasance mutum mai tsafta, gaskiya da riƙon amana. Mutane sun san shi kafin a aiko shi da annabci, suna girmama shi saboda gaskiya, hikima da nagartarsa, suna ganin shi ɗaya daga cikin shugabanninsu. Amma Allah sai ya zaɓe shi domin ya zama annabi ga mutanen Samudawa, ya kira su zuwa ga tauhidi, ya yi musu gargaɗi kada su bi sawun kakanninsu wato Adawa, waɗanda suka wuce iyaka kuma aka halaka su. Lokacin da Annabi Salihu alaihi salam ya kai shekarun balaga, Kuma ya shahara da nagarta a cikin mutanen Samudawa. Kowa ya yarda cewa shi mutum ne mai gaskiya. Sun sha ganin kyawawan halayensa, sun sha jin hikimarsa, kuma sun ɗauke shi tamkar abin misali a cikin ƙabilarsu. A duk lokacin da rikici ya tashi tsakanin mutane, sai a kira Annabi Salihu alaihi salam domin ya sulhunta. Idan aka buƙaci shawara, sai a nemi shawararsa. A lokacin nan, kafin aiko shi da annabci, mutane suna ganin ba wanda ya fi dacewa ya zama jagora a cikinsu face shi. Sai dai abin mamaki, lokacin da Allah ya zaɓe shi ya zama manzo ga Samudawa, da ya zo ya kira su zuwa ga tauhidi, sai mutanen suka kasa yarda da shi. Annabi Salihu alaihi salam ya kira mutanensa da kalmomi da suka saba zuwa daga bakin dukkanin annabawa da suka zo kafin shi. Yana ce musu, "Ya ku jama'ata, ku bauta wa Allah, babu wani abin bauta da ya dace gare ku sai shi kaɗai. Shi ne wanda ya halicce ku daga ƙasa ya kuma raya ku a cikinta. Saboda haka, ku nemi gafararsa ku tuba gare shi. Lallai Ubangijina yana kusa da ku kuma shi mai amsawa ne." Wannan kira ya girgiza zukatan mutane, amma kuma ya tsoratar da shugabanninsu masu mulki da manyan attajirai. Saboda abin da yake kiransu zuwa gare shi yana nufin su bar bautar gumaka, su daina alfahari da dukiyarsu da ƙarfi, su dawo ga bautar Allah shi kaɗai. Wannan kuwa ya saɓa da son ransu. A lokacin da Annabi Salihu alaihi salam ya yi wannan kira, jama'a sun rabu gida biyu. Na farko, akwai ƙananan mutane da talakawa waɗanda suka amince da saƙonsa, suka ce, "Mun gaskata ka da abin da aka aiko ka da shi," suka fara zama muminai tare da shi. Sai kashi na biyu, akwai shugabanni, attajirai da masu mulki waɗanda suka ƙi imani da shi, suka ce, "Ya Salihu, mun yi begen cewa za ka zama shugabanmu, amma yanzu kana so ka hana mu abin da muka tarar da kakanninmu suna yi." Suna kallon saƙon tauhidin da ya zo musu da shi a matsayin barazana ga gadon da suka gada daga kakanninsu da kuma mulkin da suke alfahari da shi. Shugabannin suka ce masa cikin raini, "Shin yanzu kana nufin kana so mu bar bautawa abin da kakanninmu suke bautawa? Haƙiƙa mun kasance cikin shakku mai girma game da abin da kake kiranmu zuwa gare shi." Annabi Salihu alaihi salam bai yi jinkiri ba wajen ba su hujja, ya yi musu bayani da hikima, ya tunatar da su halakar mutanen Adawa kafin su, waɗanda suka fi su ƙarfi da wadata, amma duk da haka Allah ya halaka su saboda kafirci da girman kai. Yana ce musu, "Ku tuna lokacin da Allah ya maye ku a matsayin magada bayan Adawa, ya kuma ba ku matsuguni a ƙasa, kuna gina gidaje a filaye, kuna sassaƙa su daga duwatsu, saboda haka, tuna ni'imar Allah, kada ku yi ɓarna a cikin ƙasa." Sai shugabannin suka fara yi masa izgili, wasu suna cewa, "Kai mutum ne kamar mu, saboda haka ba za mu bi ka ba." Wasu kuma suna cewa, "Idan Allah yana so ya aiko da manzo, da bai zaɓi mutum daga cikinmu ba, ai da ya aiko mala'ika." Daga nan a hankali suka fara ƙulla makirci, suna hana mutane bin Annabi Salihu alaihi salam ta hanyar tsoratarwa da ƙarya. Suna cewa, "Ƙananan mutane ne kawai suke bin shi, waɗanda ba su da daraja a cikinmu, amma mu shugabanni ba za mu yarda da shi ba, saboda haka kada wanda ya kuskura ya bi shi." A haka ne farkon da'awar Annabi Salihu alaihi salam ta kasance. Ya fara da kira zuwa tauhidi, ya yi musu gargaɗi da misalin kakanninsu Adawa. Amma shugabanni suka yi musun saƙonsa saboda girman kai da son duniya. Duk da haka, Annabi Salihu alaihi salam ya ci gaba da wa'azi cikin haƙuri da sadaukarwa. Lokacin da Annabi Salihu alaihi salam ya daɗe yana kiran mutanen Samudawa zuwa ga tauhidi, Ya yi musu bayani da gargaɗi, ya yi musu nasiha mai taushi, ya yi musu da hikima, amma suka kafe a kan kafirci. Wasu kuma a cikinsu suna so ya nuna musu wani abin mamaki wanda idan suka gani wataƙila zai sa su yarda da shi. Sai shugabanni suka sa aka yi shela, mutanen gari suka taru, sai kuma suka kira Annabi Salihu alaihi salam, sai suka ce masa, "Ya Salihu, idan kai manzon Allah ne, kamar yadda kake cewa, to ka kawo mana wata alama daga wurin Ubangijinka. Idan ka kawo mana abin da muka nema, to tabbas za mu gaskata ka." Sai Annabi Salihu alaihi salam ya tambaye su ya ce, "Wane irin alama kuke so in kawo muku?" Sai suka nuna wani babban dutse da yake kusa da wasu duwatsu masu nauyi, masu tsayi. Dutsen yana da santsi sosai kuma yana da girma, babu wani rami a jikinsa. Sai suka ce, "Ka ga wancan dutsen? To daga nan muke so ka fitar mana da raƙuma babba, kuma idan ta fito, kowa ya ganta. Tabbas idan haka ta faru, za mu gaskata ka." Annabi Salihu alaihi salam ya kalli mutane ya ce musu, "Wannan abin da kuke nema abu ne mai girma, kuma idan Allah ya kawo muku shi, to ku yi alkawari da gaskiya cewa za ku yi imani." Sai suka yi rantsuwa da sunayen gumakansu cewa za su gaskata idan haka ta faru. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya yi addu'a ga Allah, ya roƙe shi ya nuna hujja ga mutanen Samudawa. A nan ne Allah Maɗaukaki ya yi ikonsa, dutse ya fara girgiza sai ya fashe da wata irin ƙara har sai da mutane suka firgita. Kwatsam sai dutsen ya buɗe, ai kuwa sai ga raƙuma mai girma ta fito a gaban jama'a. Raƙumar nan ta kasance abin mamaki domin ta fito ne daga dutse ba daga mahaifa ba. Mutanen suka tsaya suna kallon wannan abin al'ajabi, wasu suka faɗi suka yi sujada suka gaskata cewa wannan mu'ujiza ce daga Allah. Amma shugabannin suka yi shakku duk da suna ganin abin da ya faru da idonsu. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya ce musu, "Ya ku mutanena, wannan ita ce raƙumar Allah, alama ce gare ku, ku bar ta ta ci a cikin ƙasar Allah, kada ku taɓa cutar da ita da wani sharri, idan kuma kuka cutar da ita, to ku sani azaba mai tsanani za ta same ku." Daga nan Allah ya yi wa Annabi Salihu alaihi salam wahayin cewa raƙumar ta dinga fita kiwo daji, sannan kuma ta dinga shan ruwan rijiyar da mutanen ke sha. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya tsara musu al'ada, ya ce, rana ta ɗaya raƙumar za ta shanye ruwan rijiyar gaba ɗaya, ba wanda zai yi amfani da su a cikin mutanen garin duka. Amma rana ta biyu, mutane ne kowa zai dinga ɗiban ruwan rijiyar, ita kuwa raƙumar za ta fita ta yi kiwo ta ci ciyayi can a jeji, ba ruwanta da ruwan wannan rijiyar. Wannan tsarin ya kasance alamar jarabawa ga mutanen Samudawa. Sannan raƙumar ta kasance mai ban mamaki, domin duk lokacin da ta dawo daga kiwo, bayan ta shanye ruwan rijiyar, to ita kuma za ta bi gida-gida, kowa zai fito ya ɗibi madarar nononta, kuma tana ba da madara mai yawa fiye da yadda al'umma za su iya shanyewa. Talakawa da muminai suka kasance suna amfana da wannan ni'ima raƙumar, amma ga shugabanni da masu ƙiyayya, raƙumar ta zama abin ƙuntatawa da haushi a zuciyarsu. Suna cewa, "Yaya za mu yarda mu raba ruwa da wata raƙuma? Wannan ai aikin banza ne." A haka suka fara ƙulla-ƙulla domin su halaka wannan raƙumar da Allah ya kawo musu a matsayin hujja. A nan za mu dakata a cikin wannan bidiyon na farko. A bidiyonmu na gaba za mu ji yanda mutanen Samudawa suka kashe wannan taguwar ta Allah, taguwar Annabi Salihu alaihi salam, kuma za mu ji irin azabar da Allah ya yi musu ya halakar da su har zuwa rasuwar Annabi Salihu alaihi salam. Ku kasance tare da mu. Kuma idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu, To ka daure ka danna mana alamar subscribing ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da kai. Za ka iya mana liking na wannan bidiyon, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma za ku iya mana comment da fatan alkhairi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi ciki Allah ya yafe mana, amin summa amin.